Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Bari in ɗan samu sallah.
Gaban ido na bai faru. Ni kaɗai ne tsallake mati.
Allahu akbar. Baba, kana nan abin ya faru ko kuma kai baka samu damar shigowa ba?
Wallahi muna gida mu waye zuwa muka gabatar da an gabatar da.
Allahu akbar.
An gama komai muka zo. Sai a tattaye muka tadda su.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aka karɓe musu aka tafi.
Yanzu mutum nawa ne suka rasu, baba?
Yanzu an samu mutum takwas.
Mutum takwas waɗanda suka rasu.
Wato tun daga sallar asuba zuwa yanzu ake ta ƙoƙarin binne wasu, wasu kuma suna ci gaba da rasuwa.
Ba su ma samu ƙarasa rasuwar ba sai a daga wajen azhar zuwa yanzu.
Allahu akbar.
Da biyu dai su aka fara gaya mana tun da kan azhar su da su. Amma yanzu dai aka kama, yanzu ma ɗaya ba kashi ba.
La ilaha illallah. Nan dai yanzu muna tsaye ma an zo da mutum huɗu.
To yanzu saura ɗaya nan baya.
La hawla wala quwwata illa Ban sani ba ko kana gurin.
billah. Zo nan gaba.
Amma dai baka gurin. To amma gaske ne cewa da hankalinsa da tunaninsa ya aikata wannan ta'asa?
Amma ba san yi mahaukaci ba.
Kuma ɗan nan garin ne shi?
Ɗan gidan ne ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'ana ɗan gidan da masallacin yake.
Ubansa ma ne babban wansu masu gida.
To Ubangiji Allah ji kansu.
To ya zuwa yanzu 'yan sanda sun tafi da shi ko kuma ina yake?
Shi ya kai kansa.
Da kansa ya kai kansa a gurin 'yan sanda. Kuma ya ambata cewa shi ya aikata wannan laifi.
Mun samu labari an tambaye shi.
Ya zuwa yanzu mutum nawa aka kawo?
To yanzu dai gashi an kawo biyu, yanzu an kuma kawo biyu.
Huɗu kenan.
Huɗu kenan, yanzu ga na biyar ana cikin sawa a makabarta. Mutum biyar kenan yanzu aka kawo. Jimilla kuma mutum takwas ne suka rasu. Har zuwa yanzu dai ba a kawo ragowar ba, amma dai yanzu an kawo mutum biyar.
Baba, ya abin ya faru?
Eh, wannan abu mun gamu da ibtila'i yau. Sai dai inna lillahi wa inna
A daina haska baba, a daina, sai dai sama, sama, sama. A yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na makara na taho. Ina gudun samu sallah, na gamu da yaro wuta tana cinsa, ina gudu wannan da aka kawo yanzu. Na je da mutane gabaki ɗaya sun salibe, mutum ɗaya yana masallaci, na yada riga na jawo shi. Ina jawo shi ma duk kaga na ƙoƙo ne. Na jawo shi na zo sai da aka yanke abin nan kafet a jikinsa. Wannan ibtila'in da ya saukan mana sai dai Allah Ubangiji, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa shi daina. Alfarma Annabi Muhammad, muna fata gwamnati ta sa hannu a wannan abu, ta taimaka wa iyalan wayannan mutane. Abubuwa ya faru wanda ba mu taɓa ji ba, abubuwan da muke ji wata ƙasa yau shine a garinmu. Kuma mutumin da wannan abu gashi ya bayyana kansa, ɗan gida ne ba wani ba. Ina fata Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Alfarma Annabi Muhammad.
Allah ya musu rahama.
Sunana Abdulaziz Yahaya.
Masha Allah.
Daga cin garin.
Masha Allah. A nan garin abin da ya faru kenan ko?
Eh.
Zai zuwa yanzu mutum nawa ake lissafi cewa wannan ibtila'i ya ritsa da su kuma har sun rasu?
Wanda suka rasu ko duk gaba ɗaya?
Eh, gaba ɗaya.
Ana maganar mutum 30.
La ilaha illallah.
Amma yanzu mun yi sutura bakwai wanda suka rasu.
Yanzu haka bakwai an musu sutura, an musu sallah. Na takwas ɗin ma yana hanya ke.
Eh.
Mutum biyu ne, babba da yaro.
Babba da yaro ne ko? Na tara ne suke kan hanya.
To kuma an ce wato kamar wani makamashi ya saka ya abin nan, kamar ko mai kama da ko fetur aka ce ko makamashi dai haka.
To binciken dai tunda ya riga ya kai kansa, kaga shi abin da mu muka ɗauka dai fetur ɗin, sai mu iya kiran fetur ne, ba ban kamar yadda wayan suke faɗa ba.
Wannan su ne kaburburan mutanen da iftila'in gobara ya faɗa musu a local government ɗin Gezawa a cikin unguwar Larabar Abasawa a yayin da ake gudanar da jana'iza a yau, inda wani bawan Allah ya cinna musu wuta a yayin da suke gudanar da ibadar Allah da asubahin wannan rana.
Na uku kenan nema magana.
Domin ganewa idanta abin da ya faru. Nan kuma shine masallacin da shi wannan mutumi ya bankawa masallatan wuta a lokacin da suke gabatar da sallar asuba, inda rahotanni suka yi nuni da cewa ya yi hakan ne kan wata rigimar gado da suke yi da 'yan uwan nasa. Akalla masallata 40 ne dai suka halarci sallar asubar a wannan masallaci da kuke gani, inda kusan kafataninsu suka ƙone, wanda a halin yanzu a wannan rana ta Asabar, wanda a halin yanzu kusan mutane 24 suka riga mu gidan gaskiya, raguwar kuma suke gadon asibiti suke karɓar kulawar gaggawa. Mun samu zarafin tattaunawa da limamin masallacin wanda a wannan rana bai gabatar da sallar asuba ba, na'ibinsa ne ya ja sallar, shi kuma Allah ya yi masa rasuwa a halin yanzu. Ga yadda limamin yake bayyana mana kaɗan daga cikin abin da ya faru.
A cikin muke sallan makara ne, Allah bai kare ni ba ko kuma Allah ba. A'a, liman ya mutu. Shi limamin ya makara, shi na ibn ne.
Nan inda ka ƙone.
An da na ƙone saboda jam ina jan wannan. Wallahi. An sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Allah ya musa.
Amin. Mun ga tashin hankali da mutuwa ba. Dan gidan ne ma duk iyayensa ne wanda ya kai. Mutum 17 sun mutu yanzu.
To amma shi ba shi da lafiya ne ko?
Wallahi to wannan kuma abu dai mu ba za mu ce haka ba, har ma a daidaita sahu aka saya mara yake cin abinci kuma ya kwana a gidan da saurayi. Ba ya da aure, saurayi ne kawai. Mutum 17 sun mutu, mutum 8 suna asibiti.
Yanzu yanzu mutum 17 ne suka
17 sun mutu, yanzu muka sutura wannan. Wallahi.
Nawa ne suke asibiti yanzu?
Guda 8 suna asibiti.
Akwai mahaifinsa uba?
Ba ya da mahaifi, tun ina baya babansa ya mutu.
Mahaifiyarsa?
Tana nan.
Tana cikin wannan?
Tana cikin wannan tayin hankali, ta rasa an da za su sa kanta a duniya. Mahaifiyarsa.
Amma misali shi a yadda yake misali.
Ba ku ji hirar shi a rediyo ba da aka Na?
A yadda yake dama ba shi da lafiya ne ko kuma ya yanayin sa?
Mutum mara lafiya ya tafi neman kuɗi da babur ya samu kuɗi ya zo ya yabi na ɗinsa. Ba aka ce ba lafiya ba, ƙalau yake yana yawon sa dai ga hainan, to mu dai ba mu san me ya kansa ba. Kuma ina jin an je an bincike, ai dai za ku ji bayanai da kuma ni lokacin da ake statement ina duk ko ina kun ganna cikin duniya. Lokacin da nake bayanin akan abin da ya faru tunda ni a ido na akai. Ko muna jan mutane suna salati jikinsu ina salibewa. Duk fatan mutane nan ba ga tarinta ba aka ɗebe. Jajawar gabaki ɗaya tsirara aka ɗebe su. Su 25 aka ɗebe su, tsirara aka ɗebe su.
Nan duk fata ce.
Duk wanda ka kama lagubewa kawai yake.
To amma misali shi yadda ya zubo fetur ɗin, a ya zubo shi? A jarka yake ko
A jarka ya ce, shi ne yake bayani ya ce na 7,000 ne ya siyo shi. Ka gani, ka san yake bayani tunda ba wanda ya ga san da ya zubo ba. Ko shi ne yake faɗa ma za ka ji a rediyo ba ka ji ana hira da shi ba. Wallahi muna da ta babu kukan abin da gwamnati kuma gaskiya ma'aikatan asibiti sun mana ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Abubuwan da suka yi mana he godiya, dukkan shugabanninmu sun yi abubuwa. Dan a kowanne ya taso daga Saudiya da ya gani ya taso ya zo ya je asibiti yi musu taimako. Ana taimaka mana. Sarki ga ya zo ya taimaka mana da kuɗin magani da abubuwa na addu'a, miliyan 3 ma ya ba mu, ake sayan magani ake kula da marasa lafiya. A gani. Saboda haka muna fata ita kuma gwamnati ta yi jiya su Kwankwasa duk sun zo nan, duk sarakunan nan suna ta zuwa, sai dai Allah ya saka da alheri ko da ko ina mutane ba mu taɓa kan ganin su ba ko a hoto. Amma Allah ya haɗa mu da su jiya sun gan mu mun gan su saboda wannan ibtila'i da ya hau kanmu. Duk ƴan uwanmu ba hauren babba ne kaɗai a nan ba.
Ya haƙuri ba.
Yanzu dai ya yanayin lafiyar ka?
Ni lafiya ta lau. Allah ne bai kaddara za a yi da ni wani makara.
Shi yana ta korafin cewa wai gado ne ba a raba an bashi ba.
Da gado babansa ma bai gaji babansa ba. Baban nasa ma bai gaji babansa ba.
Ma'ana ba shi da wani gado kenan.
Shi ne. Hajiri. Yawa sannu. Amin dan annabi. Ai wannan abu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun kuma samu zarafin zantawa da Malama Hannatu Salisu, guda daga cikin iyalan wanda suka rasu, inda ta bayyana mana yadda ta rasa mahaifinta da kuma kaninta a cikin wannan wato gobara ta wuta da wani ya haddasa musu. Ga abin da take cewa.
Sunana Hannatu Sani Suleiman.
To kasancewar gama a garin Larabar Abasawa da abin ya faru, waɗanda kamar suka mutu ya kuke da su?
Eh, muna da guda 16. Wannan abu ya faru da mu a ranar Laraba. Iyayenmu sun shiga sallah da asuba, sai muka ji wuta ta tashi a cikin masallacin. Haka mun je domin ceton ran, sai muka ga ai an kulle su ma a masallacin. Haka dai muka yi ta fama muka fito da wasu. Mutum 16 suka rasu, wasu kuma suna can asibiti, sai dai mu ci Allah ba su lafiya.
Kin yi batun an kulle su, waye ya kulle su?
Eh, yana nan wani Shafi'u ne, ɗan gidan yayan su babbanmu. Shi kuma babansu ya rasu da daɗewa. To shi baban nasu gaskiya bai da gado haka a gun kakan namu, saboda ya riga kakanmu rasuwa. Shi kuma sai ice lallai a bashi gado. To ba su da gado. Amma su babban namu sai suka dubi maraicinsu haka suka ba su gadon. Suka ba su waje haka, suka ba su wata babbar gona. To gonan ma dai a yanda ake wannan an sa ta a kasuwa. Sai tun kwanaki ya ce iya son aure kuma bai da sana'a, aka siya mana mashin domin ya inga fita sana'a. Yana fita dai haka iya kasa kuma sojan haya. To sai aka ce kuma aure ya je ya lalubo ko a ina ne za a iya yi masa. To da ita shi kuma mun kuma yi ne mana wannan abin. An ce kuma akan mene, ya ce akan gado, saboda kuma an riga an bashi haƙƙinsa, saboda duba ma maraici aka yi kurin aka bashi.
To akwai zance da yake zaga akan cewar kamar yana da taɓin hankali. Kun taɓa samun wannan labari ko ko an je ga su asibiti an duba?
Wallahi mu dai tun kwanaki da i wata ta'adda daman ya yi musu.
Dama ɗan ta'adda ne?
Ba ɗaya kurin kashi na huɗu kenan. Farko da i fara abun sai da i kulla kanshi ya yi sati a ɗaki. Ana bai da lafiya, bai da lafiya, da i sati guda a ɗaki. In aka miƙa mara abinci ba zai ci ba. In aka ba shi ruwa ba zai sha ba. Shi kurin so ike ya mutu ya huta. Mutane suka ce bai da lafiya, aka ɗauke shi aka kai shi gidan magani can wajen Wudil. Da aka kai shi, shi da kanshi ice ko a je a taho da shi ko rai ya ɓaci. Aka je aka dawo da shi, a lokacin aka sai mar wannan mashin ɗin. Yana fita, yana fita aka yi samu ɗan uwan shi ya dawo daga kasuwa, ita ke ɗan uwan shi. Da ƙyar aka ƙwaci ɗan uwan shi, aka je aka tsare shi, haka aka je aka dawo da shi.
To amma ya nunnuna kamar alamu na ta'addanci, su manyan yankin wani mataki suka ɗauka?
Wanne mataki suka ɗauka a lokacin da iwa su babbanmu suna kwance akan masallaci, ya sassare su da gudu ya kai kanshi police station ɗin Hotoro. Da aka je sai aka ce ai gashi gashi, su babban namu iyayen namu da kansu suka je suka ce ai bai da lafiya a basu shi. Aka kai shi da wano a lokacin. A can he suka ce ai bai da lafiya. Mun kuma gaskiya a sanin mutum mara lafiya zai fita haya, ya je haya ya dawo, ya chatin da 'yan mata, ya kira waya, ya ɓata lokaci yana waya, ya yi wankan shi wanda ba duk saurayi ne zai yi shi ba, ya wanke mashin ya fita ya dawo. Ai mara lafiya ba zai yi haka ba.
Kamar nau'in rashin lafiyar akan yan uwa yake gwada ta kenan, ba a mutanen waje ba?
Tabbas akan yan uwa yake gwada.
A iya cewa wannan shakiyanci ne ko ya kuka ɗau nau'i?
Gaskiya ba shakiyanci ba ne ba, kurin cin zali ne, saboda iya so mu ma yanda yake maraya mai da mu marayan ƙarfi da yaji. In ya hallaka iyayen namu, babban burin shi ya dawo kanmu.
Wani mataki yanzu ake kai kasancewar kamar akwai shakikinki da ya rasu a cikin mutane?
Tabbas na rasa mahaifi, na rasa yayi, na rasa 'yan uwan uba. Amma mu ba abin da za mu ce gwamnati ta bi mana kadin wannan abu kurin da imana. Kurin ta bi mana kadi abin da imana kurin a yi masa saboda mu.
Akwai yanayi na ƙuna a jikinki, ya aka kika same shi?
Ƙuna tabbas wannan ƙunar da na yi ta jikina. Haka dai wani ɗan uwan babbanmu ne, shi ma yayansa ne, kurma ne ma shi. Sai na ga ana ta ceton mutane, da ana ta ceton mutane sai na ga shi ma a cikin wutar kurin, sai na ga alamun shi ne. Ni ma kurin sai na shiga. Na janyo shi haka sai na ji hannun shi, fata hannun shi ta saɓule. Kama dai na haƙura haka na binciko shi, shine ba jikin bangon masallacin ne na jingina a shi haka muka gwamu. Shine na nima baya na yi bare da wuta.
To yanzu shi wanda ya aikata wannan abu a wani hali yake ko kuma yana ina?
Eh, an ce yana bursin. Amma mu dai gaskiya abin da imana kurin ai masa.
Kiran ku ga gwamnati da masu hannu da shuni.
Gwamnati abin da za mu ce da ita, don Allah don Annabi ta taimaka mana, ta tausaya mana rayuwar da za mu shiga ko kuma in ce da muke ciki. Tun da a yanzu ba wanda za ka gani ka ce wannan ɗan uwan ubanka ne domin ka gan shi ka ji daɗi, ba wanda za ka gani. Aƙalla ba ƙasar ba suna zama a ƙofar gida muna jin daɗi. Yanzu mu dai ba wanda za mu buɗe ido mu gan shi mu ce yau wannan ɗan uwan ubanmu ne mu ji daɗi. To abin da za mu ce da gwamnati ta taimaka.
Wannan mutuwa an taɓa nan an taɓa can, dama duk dangin a haɗe suke?
Duk dangi ɗaya ne, duk gidanmu ɗaya, haka dai aka kakkasa, duk gida ɗaya ne a da suka kakkasa kurin suka faffata.
A yau Asabar mutum nawa ne suka mutu?
A yau Asabar an binne mutum biyu.
Menene sunanka?
Shafi'u Abubakar.
Da ƙarfi mana.
Shafi'u Abubakar.
Shekarunka nawa?
Eh to gaskiya dai ban riƙe ba, amma sai dai kawai dai kawai wannan, amma ban riƙe shekaru.
A ina kake da zama?
A Gadan.
A Gadan?
Eh.
To kai me kai ka aikata wannan aika-aika? Gaskiya za ka gaya mun.
Wasu sa na ga wallahi akan wannan dai maganar da suke min.
Wane magana?
Irin wannan surutun da suke min na a wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me kai ka ga yin wannan abu, ka san cewa ba su kaɗai ba ne a wurin?
To ni dai na san su ne ummul aba'isin, saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana.
To ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka a ce, ko kana da ɗan aljanu haka?
Hakan mai bi za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abin, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na je. A taƙaice ina aiki.
Yawwa, jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canja shi, na cire shi daga cikin nan. Na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarkar ka saka?
Wata jarka ce da ita tafi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne da haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7,000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin, ina so in ji ne a taƙaice za ka gaya mu.
Eh, shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na jayi.
Ba galan ba, a roba, a roba ba.
Eh to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai ko ina
cire shi ne daga cikin so jefa ta ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofan a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Ofisa, abin da yake suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
Saboda nadama ba.
Dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har Na ji na hawa ka na iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Eh to, na yi a makarantar Islamiyya ko a makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da ka je kai?
Gaskiya wata sa a yanzu dai babu.
To tsaya, mutanen nan wai takamaimai ma mutane za su zo su ce wai me suka yi maka kaje kai wannan abin?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda na ce musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ga na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da yadda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wannan wani irin surutu?
Na kuma Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda in ka sake ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ban
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, da yawan su gaba ɗaya, ba ma iya unguwar ba ma. Amma gaba ɗaya unguwar nan kaf babu wani daga kan babba ko yaro, babu wani wanda baya ma wannan abu.
Kana nufin wanda suke masallacin nan da ka samu, da waye da waye a ciki kuma suke maka a ciki?
Gaskiya ba zan iya shaida da waye da waye ba, amma dai
To amma kai baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa waɗanda ma basu ji ba basu gani ba?
Ai, ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun ba.
Har da yara fa a cikin su?
Dukkan su har yaran. Ai suna gaya min, suna koya min na ƙananan yara da nawa duk ina jin su, na gaya musu su daina ba na su, amma sun ƙi yadda.
Ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kai?
Eh, ka faɗa ofisa.
A tambayar ka nake, ai ka sani?
A.
To Allah ya kiyaye.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.